Cewa tare da mu a wannan gidan TV na Bahsan Online TV. Sunana Yusuf Hashim Sani, kuma ni ne zan ja ragamar wannan shiri. A yau muna karɓar baƙuncin Alhaji Ibrahim Ibrahim, wanda ɗan takarar Gusau ta ɗaya ne. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Salamu alaikum.
Gashi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara ya baka wannan dama ta shiga wannan takara ta Gusau ta ɗaya, wanda aka yi zaɓen fidda gwani, Allah ya zaɓe ka ya baka wannan mukami. Wani fata ko wani farin ciki zaka nuna ma al'umma bisa ga wannan nasara da Allah ya baka?
Da farko dai ina gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bamu wannan cikakken nasara. Saboda wannan nasara da muka samu, nasara ce ta al'ummar Gusau ta ɗaya da ma Zamfara baki ɗaya. Kuma muna gode wa su delegate ɗin nan da suka yi tsaye sai da suka ga an yi adalci kuma suka zaɓi cancanta, abinda sun kai amfani da shi kenan. Kuma muna gode ma fatinmu na PDP da suka tsaya aka yi adalci, aka yi free and fair election. To mun ji daɗi haka sosai da sosai. Kuma 'yan takara kusan guda shida suka shiga wannan takara. To cikin ikon Allah, su delegate sun zo sun diba qualities da cancanta da iya wanda
Ci gaba, ci gaba.
Ci gaba ko?
Za mu yi fata.
Za ku gyara. To shi ne abu.
To, mun mance ba mu tambaye ka ba, saboda masu kallon mu da sauraron mu su san da wa muke tattaunawa. A taƙaice muna son ka faɗa mana sunanka da tarihin rayuwarka a taƙaice.
To, da farko dai sunana Ibrahim Ibrahim Wambai. Ni ɗan jihar Zamfara ne. An haife ni a garin Gusau, nan Galadima Old. To, na yi primary, na yi nursery school ɗina a Hawa International. Sannan sai na je na yi a primary school, na yi Fatima Nursery and Primary School, Tudun Wada Gusau. To, da ikon Allah sai muka je na shiga makarantar sojoji, Command Secondary School Kaduna. Nan ne JS 1 to 3 ɗina. Bayan haka nan zan shiga SS1, sai na dawo Prince International School Gusau. A nan ne SS1 to 3. To, bayan na gama secondary school ɗina, na je na yi makaranta a Turkiya, a Turkey kenan ba. Na je na yi karatun aviation management, inda nan ni je ne business admin kuma a digiri ɗina kenan. Bayan na yi digiri, ina da masters kuma akan logistics and supply chain. To, kuma da ikon Allah na fara aiki. To, aikin da nake yi, sai na ga alamar dai ana buƙatar matashi ya zo ya shiga harkar siyasa. Ba zai yiwu ka zauna gehe ba, sai dai kana cewa wane ba su yi ƙoƙari ba, wane ba su yi ba, ne ne, why not kai ka fito kai? To, da ikon Allah sai abun nan tunanin na ya zo man, na ce to bara dai na aje aikin nan, na dawo gida na ma garina aiki.
To, Honorable, a taƙaice, duk da yake lokaci na hararen mu bisa ga hirar da muke son mu yi. Gashi Allah ya baka sa'a na lashe wannan zaɓe, saboda cikin mutum shidda Allah ya zaɓe ka. Wani irin tsari gare ka, irin tsare-tsare? Ka san komai yana da plan. Idan Allah ya bani kaza zan yi kaza, idan Allah ya bani kaza. To gashi Allah ya baka, kuma idan Allah ya baka a general election, wani irin tsari za ka kawo wanda ba a taɓa samun ɗan majalisa jiha wanda ya kawo shi?
To, insha Allah muna da tsaruka daban-daban saboda mun ga yadda ake yi.
Da farko dai, tun 99 an ka ba Zamfara State. To, an yi 'yan majalisu, wasu sun yi ƙoƙari, wasu ba sa faɗan ma gwamnati abin da ya kamata su yi, which is aikin su ne su gaya ma gwamnati abin da al'ummarsu suke nema. Akwai abu uku da nake so in Allah ya bani nasara mun ci general election ɗin nan. To su ne abu na uku na farko da zan fara aiwatarwa. Za mu yi tsaye mu ga harkar ruwa dai a Zamfara, a Gusau da Zamfara ma gabaki ɗaya an yi tsaye an gyara harkar ruwa.
Matsalar ruwa.
Saboda akwai matsalar ruwa sosai. Saboda mun lura da harkar ruwa ta yi ƙaranci a Zamfara. To za mu yi tsaye mu nuna ma gwamnati abin da ya kamata ta yi. Kuma tun yanzu, ɗazun na je Water Board saboda ina son in harhaɗa document ɗin da ya kamata don tun yanzu ni zan fara aiki na. Na biyu kuma harkar education. Harkar education, ɗazun akwai makarantun da ni je. Ina son harkar government school ɗin gaba ɗaya Gusau sai mun ma gwamnati tsaye ta yi abin da ya kamata kan harkar education. Saboda tana ɗaya daga cikin abubuwan da muke so a kawo sauyi gare su. Saboda in babu harkar ilimi akwai matsala sosai. Saboda duk shi ke kawo wannan ta'addancin da sauransu da sauransu. To muna son mu yi ƙoƙari harkar education ɗin nan mu ba ta muhimmanci sosai. To insha Allahu na ba da a nemo man duka sunayen makarantun da a cikin Gusau ta ɗaya. Which is insha Allah za mu yi tsaye mu ga gwamnati ta yi abin da ya kamata kan makarantu da harkar ruwa da nan ma magana. To sai abu na uku na harkar lafiya. To harkar lafiya za mu ma gwamnati tsaye mu nuna mata abin da ya kamata ta ma al'umma. To waɗannan abubuwan su ne abu uku da za mu sa gaba. Na farko dai ba alƙawari za mu yi ba wanda ba za mu cika ba. Ba za mu ce za mu zo mu kawo ma, za mu gyara ma gida ba ko za mu ma wani abu. Wannan alƙawari ba za mu yi shi ba. Alƙawarinmu guda, za mu tabbatar da gwamnati ta yi abin da ya kamata. Ba za mu zauna ba har sai ta yi abin da ya kamata. To shine plan ɗinmu da wannan abu.
A jiya an yi zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP na gwamna, kuma Allah ya ba shi Dr. Dauda Lawal Dare. Wani farin ciki za ka nuna mana, duk da yake mun san cewa kana naka ƙoƙari kamar yadda ka yi bayani na irin tsare-tsaren da ka yi da kuma irin tun ma baka ci ba kenan, kamar yadda ka yi bayani ka fara aiki. Kana ganin zaɓen shi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare zai ƙara ƙarfafa ma na idan Allah ya baka sa'a ka ci wannan election ya ci gaba da ka gudanar da ayyuka kai da suka dace ko ko?
Da farko tun jiya da aka ce shi ya ci primaries sai da muka yi hamdala, saboda su delegate da al'ummar Zamfara an zaɓi right person da zai iya wannan aikin. Kowa ya san Dr. Dauda tun kamin ya samu wannan matsayi, tun kamin ya san yana son sha'awar gwamna ko wani abu, akwai muhimman abubuwan da ya riƙe. Harkar education yana ɗaya daga cikin masu ba da tallafi kanta. Yana kai ma yara makaranta, harkar dai education entirely gaba ɗaya ya sa ta gaba. Kuma muna da labarin harkar lahiya da nan ma magana yanzu ina tana cikin agenda ɗin nan. Shi ma mun ji labarin abubuwan da ya yi da taimakon da ya yi cikin waɗannan abubuwan. To don shi mun ji daɗi da Allah da ya kawo mana irin wannan mutum wanda muna kyautata zaton zai yi abin da ya dace. Kuma mutum ne wanda ya san duk hanyoyi da ya kamata na ci da jihar Zamfara gaba. Saboda harkar bunƙasa tattalin arziki yana da masters a kan can. Kuma dokta ne, ba wai na dokta, in ni ce ma dokta ne, dokta ne na PhD, ba wai Ba bracket ba ne, ba na saye ba ne.
bracket ba ne.
To muna kyautata zaton zai yi abun da ya kamata, kuma tun kamin ya zama gwamnan gashi nan yana abubuwan da suka kamata. To insha Allahu Mun ji daɗi ƙwarai da sosai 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 da Allah ya sa shi ya lashe wannan primary
Abu na kusa da ƙarshe shine, so da yawa za ka ga an zaɓi ɗan majalisa, amma ƙarshe zai ta tsare-tsare, zai yi kaza, zai yi kaza, amma ƙarshe idan suka je za ka ga mutum ɗimama kujera yake yi. Tun daga muna gani tun daga sanatoci, House of Assembly har na jiha. Wani tabbaci za ka ba mai kallon mu da sauraron mu da wanda zai kalle mu a nan gaba na cewa kai baka cikin waɗannan masu ɗimama kujera, kamar alƙawalin da ka yi na kawo ma Gusau ta ɗai wannan sauyi zai tabbata?
To, insha Allahu, dama ita wannan amfanin a samu wanda zai wakilci al'ummar jihar Zamfara ko kuma Gusau shine ka je ka yi tsaye, ba wai gwamna ya kira ku, ku daina wannan abun, ku daina wannan abun, ku ku kasa kawo ƙudurin da kuka so ma al'ummar ku. To shine ke damun abun ga. So da yawa za a samu maybe mutum ya tafi yana member House of Assembly ta Gusau maybe ko wata local government, abun da an ka kai shi ba shi yake yi ba. Suna jiran umarni daga gehen gwamnati, which is ba daidai ba ne. Kamata abun da an ka kai ka, ka je ka duk unguwanni da kake wakilta, ka je ka gano miye matsalar su, kana zama tare da su. Mutane, kana kusantar mutane ka san miye matsalar su. To in ka san matsalar su, za ka rubuta. In ka shiga majalisar dokoki sai ka yi magana akan ƙudurin da kake so a sa shi cikin budget wanda ya kamata a yi shi saboda ya kawo ma Gusau ta ɗai ci gaba. Amma sau da yawa za ka ga wani abun kai shi, shi ba abun da an ka kai shi yake yi ba. Abun da an ka kai mutum shine ya yi tsaye ya ga duk wani abu da za a kawo wa Zamfara. 'Yan Gusau ta ɗaya su zama suna cikin waɗanda abubuwan da za a yi. In project ne za a yi, ba zama za ka yi ba. Za ka je ka yi ƙoƙari ka san yadda za ka yi project ɗin nan sai an sa shi cikin budget saboda a ma Gusau aiki.
To muna godiya bisa ga lokacinka da ka ba mu. Abu na ƙarshe, wace fata kake ma al'ummar jihar Zamfara?
To da fatar da za mu ma al'ummar jihar Zamfara shine muna roƙon Allah ka kawo mana zaman lafiya. Wannan abu da ke addabar Zamfara na rashin security, muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen shi. Sannan muna kira da matasa da su fito su yi voters card ɗinsu. In ka yi, ya yi damage ko baka yi ba, muna kira gare su da su hito su yi wannan voters card ɗin. Muna kira da mata su ma su fito su yi wannan voters card ɗin. Dan wannan voters card ɗin shine zai kai mu da ci na abubuwan da muke da ƙudirin yi. Duk da wannan voters card ɗin da shi ne za a yi ne. To muna kira ga matasa, to wannan nasara da muka samu ta primaries ɗin nan tasu ce baki ɗaya, da su fito mu yi abin da ya dace. Sannan ina kiran da abokan takarar da muka yi na, which is ko jiya mun je mun sami wasu daga ciki, mun ƙara kiransu su zo wannan nasara da muka samu. Kowa yana da ideoyin da ci gaban da yake so ya kawo ma Gusau ta ɗaya, ba wai dan mun fi su ba ne. Allah ya ba mu wannan abu ne wanda Allah shi yake badawa da wanda ya so kuma.
To muna godiya mai girma Honorable bisa ga lokacinka da ka ba mu. Masu kallon mu da sauraron mu da kuma za su kalle mu a nan gaba, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Ibrahim Ibrahim Wamban Gusau, kuma ɗan takarar ɗan majalisar Gusau ta ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.